الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 27 ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba ko da takwas, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan takwas shekara 2023 da huɗu, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin shehun malami Malam Habibu mai suna Tambihu Ul Alba. Amma kafin in karanto cikin Tambihu, wanda suka bibiye mu jiya da shekaran jiya, na ce zan ɗan yi jaula 'yar kaɗan a la'akari da shi ma wannan majalisi ne da ya ƙunshi aƙida. Da yadda ahli sunna suke ganin watakila aƙida ta sufaye wacce ta ci karo da addini tana da haɗari, to aƙidar Shi'a a musulunci ta fi haɗari sama da aƙidun sufaye ba. Amma ba wani kowa zai gane haka ba sai wanda yake bibiyar littattafan sufaye ɗin a 'yan Shi'an, sannan strategy da 'yan Shi'a suke da shi wajen yi ma addinin musulunci illa da ɓanna ba za ka taɓa haɗa shi da irin strategy da sufaye suke da shi ba. Balma wata tsiyar in ka ga sufayen sun yi, 'yan Shi'an ne ke ɗora sufayen a kai, sai ga abin da za su yi. Amma a bari, akwai littattafai da zan abin nan da su yanzu. Zan fara kafa hujja da matsala ta farko tukunna. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba yadda za a yi haɗin kai yi tsakanin ragowar musulmi da 'yan Shi'a, saboda asali tushensu da musulmi ba ɗaya ba ne ta fuskar shika-shikan musulunci da rukunin imani. Wanda suke bibiya ta sun gana saka muryar Zakzaki wanda ya tabbatar da cewa rukunan imani a gurinsu guda biyar ne, ba guda shida da ka sani ba. Saboda maganar da Ni'imatullahi Aljazairi ya a cikin littafinsa Al'anwarun Nu'maniya, ya ce ba za mu taɓa haɗuwa da ahalus sunna akan Allah ɗaya ba, ko annabi ɗaya, ko shugaba ɗaya. Ya ce in dai wannan shugaban Abubakar kenan, wato in dai wannan khalifan yana nufin sai na Abubakar shine shugaban da Allah ya aiko annabi da shi, to wannan Allah ba su yarda da shi ba, annabin ma ba su yarda da shi ba. Haka ya faɗa. Tijjani Samawi, muƙabalar da suka yi a Ƙanatul Mustaƙilla da shi da Usmanul Khamis, a wasu muhadarorin shi sai yake faɗa cewa Allah wanda zai saka Abu Ɗalib wuta ya sa Abu a Safiya na aljanna da Mu'awiyatu, wannan Allah ba adali ba ne. Da aka ce ya faɗi wannan magana, sai Tijjani Samawi ya ce bai faɗa ba, ƙarya aka mai. Da sai Usmanul Khamis ya ce ta ai ina da murya 65 shine izharu ahlil batil ala usuluddin, bayyana wa waɗanda suke kan ɓanna usuluddin. Kaga unwanin nan, idan batili su ne ma'abuta ɓanna, to hukuncin ɗan Shi'a ya zo ya terere ya bayyana aƙidar Shi'a ga waɗanda ba 'yan Shi'a ba, to mai hukuncin haka? To shine sai ya kawo cewa a ƙala alaihi salam, yana nufin shine al'imamu Sadiq ya ce la yahillu lakum an tudhiruhum, ku 'yan Shi'a bai halatta gare ku ba ku bayyana wa ragowar waɗanda ba 'yan Shi'a ba ala usuli dinillahi, akan usulid din. Sai ya ce fa innahum in sami'u minkum fihi shay'an, idan suka ji wani abu.
Na usuluddin naku, adaukum alaihi, to za su yi gaba da ku akan shi. Sannan wa rafu'uhu alaikum, za su iya ɗaukaka makami a kansu ku. Wa jahadu ala halakikum, za su yi ƙoƙari gurin sai sun hallaka ku. Wastaqbalukum bima takrahuna, za kuma su fuskance ku da abin da kuke ƙi. Walam yakul lakum an-nasafatu, ba za ku iya samun adalci ba, minhum, daga cikin su, fi duwalil fujjari, a daula ta fajirai. Duk daular da ba shi'a ba ce suka kafa ta, a gurin su daula ce ta fajirai. To sai yake cewa fa'arifu manzilatakum, ku san matsayinku, fi ma bainakum, a tsakaninku, wa baina ahlil batili, da ma'abuta ahlil batili. Suwaye ahlil batili? Mun ce duk wanda ba dan shi'a ba a gurin su to ahlil batili ne. Da haka Ahlus sunna a gurinka, in kai baka sani ba, daga cikin alkab ɗin da in shi'a suke amfani da shi, suna ce mana almukhalifuna, suna ce mana amawa, gama garin mutane. Wannan yana daga cikin sunayen Ahlus sunna a gurinsu. To sai yake cewa fa innahum la yanbaghi li ahli alhaqi, bai kamata ga ma'abuta gaskiya ba, su kenan su yan shi'a, wai su ne ma'abuta gaskiya, an yunzilu, su saukar da anfusahum, kawukan su, manzilata ahli albatil, ma'abu matsayi na ma'abuta banna. Li'anna Allah lam yaj'al ahli alhaqi, domin Allah bai sanya ma'abuta gaskiya ba, indahu, a gurin su, bi manzilata ahli albatil, matsayin ma'abuta banna. Alam ya'rifu wajha qaulillahi fi kitabihi? Shin ba su san fuskar da Allah ya faɗa ba a littafinsa, iz ya ƙulu, lokacin da Allah ya ce: am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar? Suwaye muttaqan, suwaye fajiran? Su yan shi'a su ne muttaqan. Duk wanda ba dan shi'a ba fajiri ne. Ko fahimci matsalar? Duk wanda ba dan shi'a ba fajiri ne a wajensu. Sai yake cewa akrimu anfusakum an ahlil batil, ku girmama kanku akan ma'abuta banna. Wala taj'alu Allah tabaraka wa ta'ala wa lahu al-masalul a'la wa imamakum wa dinakum alladhi tadinuna bihi urdatan li ahli al-batil. Kakku sanya imamanku da addinin kun da kuke bauta ma Allah idan to abin da za ku gitto da shi zuwa gaban abuta banna. Fatubgidu Allah alaikum fatahliku famahalan mahalan, sai ku fusatar da Allah sai ku halaka. To da ya kawo wannan gundaran maganan, ita imami ce suka ce ya faɗa, sai ya ce yanha al-imamu sadiq, al-imamu sadiq yana hanawa bi hadhihi al-fatara min ar-risala al-mubaraka an idhari ahli al-batil, dangane da bayyana wa ma'abuta banna, min al-mu'anidina, wa'inda suke kangararru, limadhhabil haqqi ala usulid dini, ga ma'abuta gaskiya akan usulid din. Dan Allah, idan abin da shi'a ta ginu a kansa addini ne na Allah, dan me za a ce a ɓoye wa mutane usul na addini? Yanzu mu abin da yake na usul na aqida sunna ɓoyewa muke ko bayyanawa muke? To su dan me suka ce a ɓoye? Sai yake cewa itla'uhum ala khususiyatihi wa qad akkada al-a'immatu, a'imma sun ƙarfafa, fi riwayatin adida ala daruriyati, akan wajibi ne, dole ne, kitmani sirrihim, a ɓoye sirrinsu. Kaga wa adami ifsha'ihi, da rashin yaɗa sirrinsu, lima ya li'a'da'ihim, ga maƙiyansu, lima ya tarattabu alaihi min atharin wa awaqib, saboda abin da zai biyo baya na tasiri da uquba. Har ya zo inda nan yake cewa wa ruya anil Mu'alla bin Khunais qala, yake cewa qala Abu Abdullahi: ya Mu'alla, uktum amrana, ka ɓoye al'amarinmu na shi'a, wala tuzi'hu, kada ka yaɗa shi, fa innahu man katama amrana wa lam yuzi'hu, wanda ya ɓoye al'amarinmu na usulul dini na shi'a bai yaɗa shi ba, a'azzahu Allahu bihi fid dunya, wa Allah sai ya ɗaga shi a duniya, wa ja'alahu nuran, sai ya sanya masa haske, baina aidihi fil akhirati yaquduhu ila aljanna. In fa ka ɓoye wanda muka ce muku nan ubatan na addini fa sun ce akan taqiya aka gina shi ba. To dan Allah, dan shi'a ya faɗa maka magana ta baki sai ka yaudari da magana shi. Sai yake cewa ya Mu'alla, man aza a amrana, duk mutumin da ya yada al'amarin mu, walam yaktumhu, Ya ƙi ɓoye shi, azallahu Allahu bihi fid dunya, Allah sai ya ƙasƙanta shi a duniya. Wa naza an-nura min bayni aydihim fil akhirah, sai Allah ya cire haske a gaban idan shi gobe alkiyama. Wa ja'alahu zulmatan taquduhu ila an-nar, Allah sai ya sanya shi ya zamanto duhun da zai jagore shi da zuwa wuta. Sai ya ce ya mu Allah, ya kai mu Allah, inna taqiyata dini wa dini abai, taqiya ita ce addini na, ita ce addinin iyayena. Wala dina liman la taqiyata lahu. Wannan ladin a wajen malaman lugar larabci la ce la nafiya ce lil jinsi. Kwata kwata a gurin yan shi'a baka da addini in baka da taqiya. To kuma sun ce imami ne ya faɗa, ruwaya tana cikin usul kafi, ya ce la dina liman la taqiyata lahu. Sannan sai ya ce ya mu'alla, inna Allaha yuhibbu an yu'bada fi sirri, Allah yana so a bauta masa a ɓoye, kama yuhibbu an yu'bada fil alaniya, kamar yadda yake so a bayyana masa, a bauta masa a bayyane. Sai ya ce ya mu'alla, innal muzi'a li amrina, wanda zai zo ya yaɗa al'amarin shi'a bai iya rufa-rufa ba, kawai ya zo ya fasa kwai ya faɗi abin da yake abin da aƙida shi'a ta ƙunsa wanda na ɓoye-ɓoye ne, shi kuma ya zo ya bayyana. Sai suka ce kal mujahidi lahu, daidai yake da wanda yake musawa. To har ya kawo ruwaya cewa man aza'a alaina shi'an min amrina fa huwa kaman qatalana amdan. In ka zo ka yada al'amarin shi'anci a bayyane, to daidai yake da wanda ya kashe imami. Walam yaqtulna qat'an, bai kashe mu ba ta hanyar kuskure. To shi mai wannan littafin bayan ya kawo irin waɗannan ruwayoyin cewa a gashi nan daga maula Abi Abdullahi an abihi cewa samitu Aba Abdullahi ya ƙulu muzi a sirri shak wa ƙa'iluhu inda ghairihi inda ghairi ahadihi kafirun wa man tamassaka bil urwati wusqa fa huwa najin. Qultu, sai na ce ma huwa? Qala, sai ce at-taslimu, cewa muzi'u sirri, wanda zai zo ya yaɗa abin da yake na sirri ne a shi'a, to shakun kokonto yake. Sannan wa qa'iluhu inda ghairi ahlihi, wanda zai zo ya faɗi magana wacce ba in shi'a ya kamata su yi su bai zo ya yaɗa ta aka yi ta tsakaninsu, sai suka ce to wannan mutumin kafiri ne. Shi yasa za ka samu mafi yawanci aƙidar akan tadlisi da rufa-rufa take tafiya. An fahimta ai? To har ya zo ya kawo ya nuna kaman wato wanda zai zo ya yada aƙidun shi'a a bayyane irin na zagin sahabbai da waye da waye, daidai yake da wanda ya kashe annabi, saboda tsabar sirri. Gashi nan, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi, qalat wallahi ma qataluhum bi aydihim walakin darabuhum bi asyafihim walakinnahum sami'u ahadisahum. Wai da Allah ya ce saboda sun kashe annaba, sai ya ce a'a, wallahi ba kashe su suka yi ba, ba dukansu suka yi da takobi ma, walakinnahum sami'u ahadisahum, su mabiyan annabawan ne suka ji hadisan annabawan, fa aza'uha, sai suka ɗauki hadisan suka yada, fa akhadhu alaiha fa qatalu ko fa qutilu fa sara qatalan wa atida'an wa ma'asiya. Da haka a ƙarƙashin wannan duk za a koya ma ɗan shi a dole ya zama ya iya taƙiya ta ƙarshe, ya iya munafunci na ƙarshe. To da shi mai wannan littafin ya kawo, sai ya ci wal iza'a hiyal isha'a, aza'ahu shine ai afshahu, wa yazharu min ar-riwayati anna al-musi'a wal jahila mushtarikani. Yace al iza'a shine yaɗa abu, akan ce aza'ahu shine ai afshahu. Sai ya ce to zai bayyana daga waɗannan ruwayoyin da wanda zai yada sirrin shi'a da wanda yake musu, kamar mu da ba mai da aqida shi'a ba, to duk tafiyar mu ɗaya. Sai ya ce mutasharikai ne fi adamil imani wa bara'atil imami minhum, sun yi musharaka wajen rashin imani da rashin bara'a ga waɗanda suke maƙiya ne da imami. Sai ya ce wa fi'lu ma yujibu, sannan aikata abin da yake wajewar lihaqihi ad-darar, bal iza'a aqwa, kai wanda ma zai zo yana yada sirrin in shi'a shine mafi ƙarfi wajen turawa, li anna darar al-juhda yahudu alal jahil wa darar al-ida'a yaudu alal muzi'i wa alal ma'asumi wa alal mu'minina. Amma wanda zai zo ya yada, cutarwarsa za ta koma a kankin kanshi, za ta koma ga ma'asumi imami da ya hana ya ce kar a yada, sannan za ta koma ga raguwar mumini. Sai ya kawo Da ya kawo daga ƙarshe sai yake cewa mimma yu'safu lahu, daga cikin abin da ake bakin ciki akan sai yanzu, adamul tizamil ba'adi, rashin lizimtar wasu min atba'i mazhabi Ahlul Baiti fi hadha zamani, wajen ƙin bin mazhabin Ahlul Baiti a wannan zamanin, wanda ƙarya 'yan Shi'a suke. Na rantse da Allah ba su da alaƙa da Ahlul Baiti alaƙa ta kusa ko ta nesa. Bizalika, da wannan, fima narahu al-yawma alal fada'iyat wal internet, akan abin da muke gani a gidajen TV da tashoshi na internet, wa ala ba'dil manabiri, akan sashen mimbarori, min at-tasrih bima la yanbaghi at-tasrih bihi. Yan Shi'a na fito da abin da bai kamata a ce an fito da shi ba. Ku fahimci abin, asali akwai abin, amma mai matsala shine yaɗa abin, shine yaɗa abin. Saboda haka dole ba za ka zama ɗan Shi'a cikakke ba sai ka iya wannan taƙiyar da munafuncin da wannan wa rufa-rufar. Sai yake cewa mimma la yanbaghi at-tasrihu bihi wa min ida'ati asrari ali Muhammadin wa khususiyatihi, da kuma yaɗa iyalan gidan Annabi Muhammad da abin da ya shafi sirrin su. Wa huwa mimma la yanbaghi an yasdura min awamin nasi, abin da a Shi'a gama garin mutum ma bai kamata a ci yayi ba, fadlan amman lahu haddun min al-ilmi, ballantana wanda yake da wata falala ta ilimi. Wa huwa khilafu maslaku Ahlil Baiti, wannan ya saba ma matafiya ta Ahlul Baiti wa manhajihim wa riwayati kama bayyana sariha fi nahyi an zalika. Riwayoyi sun zo kenan. Asali duk ɗan Shi'an da kaga a wannan zamanin yayi wata magana wacce ta saba ma aqidar Shi'a da take rubuce a littafi wacce ya kamata a ɓoye, ya saba ma abin da ke littattafan da ya fito ya bayyana. Ko kuwa yadda kaga sufaye suna da zahiri dawa, akwai amawa, akwai me, akwai kawas ko? To su ma haka akwai abin da yake yana da alaka daga magarin mutane. Mu ne amawan. Akwai maganan da in sun haɗu isu isu to su yi kayan su su ta shafa. Da haka in sun haɗu isu isu ana iya kunduma ma Abubakar da Umar da Usman zagi isu isu. Amma in an zo gaban ku sai a ce ƙarya ne, wallahi ba ma zagin sahabbai. Saboda haka in sun ce ba sa zagi, dama asalin kai wanda kai yadda sahabi ne, su ba su yadda sahabi ba ne. Shine ma'anar magana. To shine da ya gama sai yake cewa fi nahyi an dalika, sai ya ce wa khairu shahidin ala fasadi hadhihi al at-tari'a ala mazhabina. Yace mafi alherin abin da ke nuna cewa an samu ɓanna a halin da ya faru wanda ya auko ma mazhabar mu ta yan Shi'a, huwa minna nushahiduhu min huwa minna nushahiduhu min riddati fi'l sayyi'a wa anifa yadhhabu, har zuwa ƙarshen abin da yayi magana a kanta, wanda ya nuna cewa to daga nan ne zaka fahimci cewa duk maganar da za ku yi da ɗan Shi'a to tana da baki biyu, tana da zahiri dawa da baɗini. Wannan littafin sunansa Alfitan wal Mihan ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lil Allama al Majlisi sahibu Biharul Anwar. Idan malami zai yi magana ta ilimi a wannan zamanin, ko kana ɗauke da shaidar kai dakta ne da kwalinka da komai, zo daga littafi, faɗi littafi da shafi. Ba zuwa kawai za ka yi mutane magana ta ka ba ka tafi. Na sha faɗa, ana ruɗar 'yan boko da yawa kawai yanzu tun da title ɗin karatu ya koma daga daktawa ne sai profesawa, sai profesawa ne. Wannan title ɗin daga yaushe ya fara ne? Eh, to wannan littafin nashi da ya zo, wannan mai wannan littafin Muhammadu Bakir Almajlisi, wanda ya rubuta littafin Biharul Anwar, yana daga cikin 'yan iskan malamai marasa mutunci a Shi'a, 'yan iska na ƙarshe fa, marasa mutunci, matsiyata na ƙarshe. Na faɗi wannan a muƙabilin abin da yake faɗawa sahabbai, don idan ubana ya fi ubanka, in ka zage ni na rama, to maneji ne, idan ya kamata asali in rama ne daidai da daidai in ubanka ya kai ubana. Dan manzo Allah ya ce almustabbani, masu zage-zage mutum bai ma ƙala, duk abin da aka faɗa na laifi fa alal badi minhuma, laifi yana kan wanda ya fara, malam ya atadil mazlum. Ni kuma yan Shi'a tun daga na farko har na ƙarshe in na haɗa su na zage su kaf, na rantse da Allah an ɗaura su a mizani ba su kai Abubakar Siddiqu ba. Kaga ban rama ba. To yanzu bari ku ji da ya kawo magana a nan gurin sai ya ce bayanu.
Gashi a wannan littafin a shafi na 32 ko shafi na 36, sai ya ce: ilam, ka sani, anna aksar al'amma, mafi yawancin amawa, mu ahli sunna kenan, mu ne amawa. Yawa kaji ka samu malamin shi'a ko karatun Qur'ani biya ba, amma yana ce maka wai kai ne ami. Sai ya ce: ala anna sahabata kulluhum udulun, mun tafi cewa akan sahabban Annabi adilai ne. Dala ba shi ba ne fahimtar Ahlus sunna cewa sahabban manzon Allah adilai ne? Kuma ai mun faɗa mun ce adili ba ana nufin cewa wanda ba zai yi laifi ba. Wannan ta'arifi da wasu ke kawowa a kotu, ana cewa wai wal adilu man yastanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibis saga'ira. Ku kiyaye, ba kowane irin ta'arifi ba ne na ilimi ake sallama mai, sai idan ta'arifi na ilimi din ya zamanto madogararsa Qur'ani da sunna ne, sannan sai a sallama ma ta'arifin. Da haka idan an ce adili shine mutumin da yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, shine adili. Dan a duniya idan an je kotu, wa ke ba da shaida, adili ko mutumin banza? Kana kallon gobe alkiyama Allah ya ce: wa kadhalika ja'alnakum ummatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum. Wanda za su shiga gaba su fara ba da shaida gaban Allah gobe alkiyama, mu ne ko su ko sahabban Annabi ne a gaba? Ya Allah a gobe alkiyama zai zaɓi mutanen banza su zama shaidu? To kaga kenan ba yadda za a yi ko a kota a duniya adali ke ba da shaida bisa ga kyakkyawan zato ko? To a gaban Allah shi kuma ba zato ba ne nashi, tabbas ne. Ba wanda za su ba da shaida a gaban Allah sai wa? Sai ainihin wato adalai. To wannan shine. Sannan muka ce babu talazumi tsakanin saba ma Allah da kuma abin da yake babu rashin takawa. Allah da ya faɗa mana a suratu Ali Imran ya ce: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. Ba ya ce yayi tattalin aljanna ga masu tsoron Allah ba? Sai ya faɗi siffan su: alladhina yunfiquna fis sarra'i, ɗaya kenan ko, wad ra'i wal kadhimina al ghayza, suna haɗiye fushi, wal afina anin nasi wallahu yuhibbul. Sai ya ce: walladhina idza fa'alu fahishatan. Ashe ana iya samun muttaki kuma ya aikata alfasha? Ana samu. Allah ne ya ce uiddat, sannan kuma sai ya ce idza fa'alu me aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lizunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Da haka wani gurin Allah sai ce innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru, sai su tuna. Saboda haka babu talazumi tsakanin saba ma Allah da rashin tsoron Allah. Akwai talazum ne in wanda ya saban Allah bai tuba ba. Amma idan ya tuba, in Allah ya ga dama, aikin da kai mara kyau ma sai canza shi ya mai da shi mai kyau. Wa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. To wannan shine. To da ya kawo nan sai ya ce wa qila hum, wa qila an ce su sahabbai hum ka gairihim mutlaqan, daidai suke da kowa. Wa qila hum ka gairihim ila hin zuhuril fitani, daga lokacin Annabi daidai suke da kowa har zuwa lokacin da fitina ta bayyana baina Ali wa Muawiya. Sai ya ce wa amma ba'daha, amma bayan wannan, fala yaqbalu ad-dakhiluna fiha mutlaqan. Ba yadda za a yi a ce daga lokacin da fitina ta faru, bayan da za a yi kowane sahabi a ce adili ne. Sai ya ce wa qalatil mu'tazila hum udulun, mu'tazilawa sun ce sahabban Annabi adilai ne, illa man alima ko illa man ulima annahu qatilun aliyan fa innahu mardudun. Sai wanda aka san cewa ya yaƙi Sayyidina Ali, to wannan ba za a karɓa ba, ba adili ba ne. Sai ya ce wa zahabatul imamiyya, amma su 'yan Shi'a imamiyya sun tafi ila annahum kasa'irin nasi, wai sahabban Annabi daidai suke da ragowar mutane, min anna fihimul munafiq wal fasiq wad dal, a cikin su akwai munafiki, akwai fasiki, akwai batacce. Sahabban manzon Allah fa. Kai yanzu da zaka ji yanzu in zo in kalli ubanka in ce ubanka fasiki ne, batacce, dala za a yi rigima ko ba za a yi ba? To wani a faɗawa sahabban Annabi wannan magana yana ganin ba komai ba ne. Cewa yi min Anna fihim al-munafiqi wal fasiqi wad dal, sai ce bal kana aktharuhum kadhalika, mafi yawancin sahabban annabi haka suke. Gashi fa a wannan littafin fa, dan Allah da irin wannan aqidun ne wani zai je ya kwaso ya ce a zo a haɗa kai da su a littafi. Saboda kawai mutane yanzu kun dawo ɗaliban annabi ba su da ƙima a idan ku, kun fi ganin ƙimar wani malami a zamanance a yanzu. Shi yasa kai da kake kariya a janibinsu kai ba ka da uzuri, amma wanda ya zo a cikin littattafansu ake faɗawa ɗaliban annabi wannan shi yana da uzuri. Kai da ka ce ba zai yiwu ba, sai ya ce wala a zunnuka tartabu ba adam mulahadati tilka al-akhbar al-ma'sura min al-janibain al-mutawatir al-ma'ana fi sihhati hadha al-qawl wa sayanfa'uka tadhakkuruha fi al-matalib al-madhkura fi al-abwab al-atiya insha Allah. Sai ya kawo wannan. Kaga ya ce cikin sahabban annabi akwai munafiki, akwai fasiki, akwai batacce, sai ya ce mafi yawanci ma su ne. Dala idan an ce mafi yawanci kenan da annabi ya bar duniya kaso nawa za mu ɗauka idan an ce shi a shi ya fi yawa? Eh? Kaso watakila 70 cikin 100 ko 80 wa cikin 100 ko 90 wa, duk zai iya ɗauka. To ya ce sahabban annabi haka suke, a cikinsu akwai munafiki, akwai fasiki, akwai ɓatacce, sai ya ce mafi yawancinsu ma haka suke, sabon manzan Allah. Eh? Mu magana muke ta littafi, aƙidun nan nasu a littattafai muke karanta, ko muna ganin yadda suke ɗauko ta daga duniyar karatu suna sata a duniyar aiki suna ɗabbaka. Yanzu ga littafin nan, wannan kenan. To yanzu wannan alburhan ne fi tafsirin Qur'an na wannan malamin Yusuf al-Bahrani. Bari zan kawo wani abu a cikin suratul Hujurati wanda mutane za su gani. Ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan, abinda suka nuna wacce ta zo da ƙaryar da aka bincika ta tabbata fasika ita ce matar Annabi Muhammad. Ga littafin nan a hannunmu. So in baka san abu ba kai ma tambaya ya kamata kai. Maganan fasalu ahlaz zikir, kakka ɗauka kai ne kaɗai ahlaz zikir da duk abin da ba a gane ba kai za a tambaya, kai ma akwai abin da baka gane ba. Fa qul lil ladhi yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Wani abu ka sani, akwai abubuwa da yawa sun ɓace maka baka san su ba. Gashi a wannan tafsirin Ali bin Ibrahim, innaha nazala fi Mariyatul Qibtiyya. Sun ce wannan aya ta sauka akan Mariyatul Qibtiyya ne, ummu Ibrahim. Ba ita bace wacce ta haifi Ibrahim. Wa kana sababu zalika, sababin wannan, anna Aisha ta qalat li Rasulillahi, waina na Aisha ta ce wa manzon Allah wata rana, inna Ibrahim laysa huwa minka. Ibrahim fa ba ɗanka ba ne ba. Kenan idan ba ɗan manzon Allah ba ne, an shigo da ɗan shege gidan annabi ko ba a shigo da shi ba? Waina na Aisha ce ta kalli manzon Allah ta ce masa Ibrahim fa ba faɗanka ba ne. Kenan tana tuhumar Mariyatul Qibtiyya ta yi cikin shege ta shigo da shi gidan wa? Tsakaninku da Allah ana faɗawa matar annabi wannan kuma ana neman zaman lafiya? Eh? Sai suke cewa wa innama, wai sai wa innama huwa min Jurayjul Qibti. Waina na Aisha ta ce wai daga wani mutum ne ana ce masa Jurayjul Qibti. Fa innahu yadkhulu ilaiha fi kulli yawmin. Nana Aisha ta ce ai na ga yana shigo mata kowane wuni. Fa gadiba Rasulullahi sallallahu, sai manzon Allah ya fushi, wa qala li amiril mu'minina, sai wace Sayyidina Ali, khuz hada saifa, ɗauki wannan takobin, wa atini bi ra'si Juray, je ka ciro min kan Jurayju. Fa akhadha amirul mu'minina saifa, sai Sayyidina Ali ya ɗauki takobi. Thumma qala, sannan sai ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi, innaka ba'astani, ya ce babana su zama fansa gare ni, ka aike ni fi amrin akunu fi, cikin wani al'amari da zan kasance cikinsa, kasafudil mahamin fulwabari, yadda ka san tsinken da ake gasa nama da shi wajen shigar abu da fitar abu. Fa kaifa ta'muruni, wannan umarnin da kai min ya zan yi, asabbutu fihi am amdi ala zalika, in naji in yi ƙoƙarin in bincika tukunna mutumin nan yayi abin nan ko bai ba, koko da naje in kashe shi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce masa bal tasabbut, In ka je ka tabbatar ku ta kafin ka aiwatar. Faja'a amirul mu'minina ila mashrabata Umma Ibrahim, sai ya zo wannan wajen, fatasallaqa alaiha, sai ya samu guri sai ya hau. Falamma nazara ilaihi Jurayj, yana hawa wannan gurin da Jurayjun nan ya hango shi, haraba minhu, sai ya gudu. Wa sa'idan nakhlata, sai ya hau itacen dabino. Fadana minhu amirul mu'minin, sai Sayyidina Ali ya kusanto shi, wa qala lahu, ya ce masa: inzil, sakko daga bishiyar da ka hau. Fa qala, sai ce: ya Ali, sai shi wannan mutumin Jureju ya ce: ya Ali, ma hahuna unasun, nan gurin ba kuwa? Sai ce masa: inni majbubun, saboda ni ina da yankakken gaba ne, bani da kaciya. Wataƙila za ku ji abin kamar bakon abu ko? Ya ce masa: inni majbubun, sun makashafa an auratihi, sannan sai ya kwaɓe wandansa. Fa'ida huwa majbubun, sai gashi ko kaciya bai da shi, an yanke kan kaciyarsa. Wannan fa a littafin shi'a fa, kuma na tafsiri. Fa'ata bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo da shi wajen manzan Allah. Faƙala lahu Rasulullahi, sai manzan Allah ya ce: ma sha'anuka ya Jurayj, me ya faru ne? Faƙala: ya Rasulullahi, sai ce: innal qibta, su ƙabilan mu ta Qibta, tunda ai in ba ku manta ba ita Mariyatul Qibtiya ake ce mata ko? To wannan yana da alaƙa da ita ta fuskar nasaba. Sai ya ce: ya jubbuna hashamahu, suna yankewa ‘ya'yansu maza kan kaciya, wa man yadkhulu ila ahlihim, da wanda suka san zai yi alaƙa da iyalansu. Wal qibtiyuna la ya'nasuna illa bil qibtiyin, qibtiyai ba sa ɗebe kewa da kowa sai da ‘yan uwansu qibtiyai. Fa ba'athani abuha li adkhula ilaiha, to tunda babanta dama ya san ina da matsala a gabana, ba zan iya saduwa da mace ba, shi yasa yake aiko ni gurinta. Wa akhdimuha, ina wa akhdimaha wa annisaha, ina mata aikin ɗebe mata kewa. To wai da wannan matsalar ta faru ne, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Dan Allah, wace ce fasikar da ta zo da labari? Saboda ba uwarka ake zagi ba ana ce mata fasika. Duk shegen da zai mun uzuri akan wannan ya daɗe, kada Allah ya sa ka yi. Bari mu je lahira, ni ina kariya a janibin matan Annabi da sahabban Annabi, kai kuma tsaya gefe kana kariya akan mutuncin wani malami, mu haɗa a gaban Allah haka. Wannan ba ruwaya ba ita kaɗai. Sun maƙala Ali bin Ibrahim, sai ya ce a wata ruwayan da ya sake kawowa bayan wannan cewa Marwana bin Muslim har zuwa qultu li Abi Abdullahi ju'iltu fidaka, kana Rasulullahi amara bi qatl al-qibti, manzon Allah ya umarni ya ce a kashe baqibtan nan, wa qad alima annaha kazabat alaihi aw lam ya'lam, bayan ya san cewa tawo mutumin can ƙarya ko bai sani ba. Lala yanzu wa ake cewa maƙaryaciya? Matar manzon Allah fa a rubuce, a ce mata fasika, a ce mata wa maƙaryaciya. Duka wannan bai so saran musulmi. Amma inda uwarka aka ce mata fasika, maƙaryaciya, ana fita wajen masallaci za a ga an kwaɓe riga ana damba da kai. Wanda na tabbatar duk ɗan da ke gurin nan, na rantsi da Allah, babu wanda ya isa ya ce matar Annabi daidai take da mamashi. To dan me in an taɓa iyayenmu da suka haife mu kowa ke jin zafi, amma lokacin da mu muke kariya a janibin matan Annabi, amma sai ga mutum ko a jikinsa? Wannan fa a tafsiri ake faɗar wannan magana. Sai yake cewa wa inna ma dafa Allahu anil qibti, Allah ya tunkuɗe mu wannan baƙibɗin alƙatli, kisa ne, bi sababi bi tasabbuta Ali, saboda tabbatarwar da Sayyidina Ali. Yanzu waye ya je ya tabbatar? Sayyidina Ali ko? Fa qala, sai ya ce: bala, qad kana wallahi alima, manzon Allah ya sani. Walau kanat azimatan min rasulillahi man sarafa Ali, da abu ne da aka riga aka zartar cewa a kashe shi, ba ana so a tabbatar ba ne, da Sayyidina Ali ba zai juya ba. Wato man sarafa Ali hatta yaqtulahu, walakin inna ma fa'ala Rasulullahi litarji'a an zambiha. Annabi yayi haka ne saboda na Aisha ta dawo daga zunubinta na ƙaryar da ta yi wannan mutumin. Falam fama raja'at, bata dawo ba. Walastadda alaiha qatl rajulin muslimin bi kadhibiha, sannan bai mata tsanani ba wajen ta yi ƙaryar da zai halatta a kashe jinin mutum musulmi. Wannan fa matar Annabi ake faɗa wannan fa a tafsiri fa, matan manzan Allah. Shi yasa yadda Allah ya faɗa cewa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal bagada'u Na rantse da Allah ba mu ba shi a alaƙa ta kusa ko ta nesa. Kuma duk wanda ya ɗauko cewa wai a zo a yi wata alaƙa da Shi'a, a wala sai mun yaƙe ka yaƙa ta karatu. Saboda haka yanzu abin da muka faɗa ɗin nan, in zafin kai ne kamar yadda ake faɗa, to wannan zafin kai suka yi akan matan Annabi, kuma dole mu zafin kai akan su. Wannan kenan. Wannan ba shi kaɗai ba ne. Yanzu nan gurin ƙarƙashin, ina ganin cikin Suratul Mujadala ko Suratul Mumtahinati, bari in duba in gani ku ji abin da suke faɗa daga ciki. Suratul Hadidi. Shi yasa na ce in na samu lokaci bana zan yi yawo jaula cikin tafsirin Shi'a, wayannan abubuwan zan dinga kawo su. Sannan zan kawo aƙida guda biyu a nan gurin cikin aƙidun da suka yi itinaki. Na rantse da Allah ban ga yadda za ka kai itinakin wannan aƙidar baka tafi lahira ka tashi a musulmi, ba zai taɓa yiwa ba. Yanzu nan ƙarƙashin itak alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Ai kaga ana maganan baka ga mutanen da suka jibinci wanda Allah ya fushi da su ba. Kaga wanda Allah ya fushi da su su ne Yahudu ko? To waɗanda suka jibince su su ne munafikai. Sai Allah ya ce ba sa cikin ku ku mu'mine, sannan ba sa cikin wayancan, saboda su muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Ali bin Ibrahim qala, yake ta nazalat fi sani, ta sauka akan sani. Kun san suna da irin wannan islaha, a ce Allah ya tsine ma awwalu da sani da wa da salisu, wanda a wannan littafin akwai gurin da ya fito a wannan littafin ya bayyana cewa in an faɗa awwalu da sani da salisu, Abubakar da Umar da Usman ake nufi. Wanda kuma Zakzaky lazzan bi lafzan ya zo yana addu'a yana cewa Allah ya tsine ma awwalu da sani da salisu. To shine sai yake cewa ta sauka akan na biyu, shine Umar. Li'annahu marra bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa jalisun inda rajulun min al-yahud. Wai manzo Allah ya zo wucewa sai ga Sayyidina Umar yana zaune a wajen wani mutum daga cikin Yahudawa, yaktubu khabara Rasulillahi, yana rubuta labarin da ya shafi manzon Allah. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da alam tara, baka gani ba, ila alladhina tawallaw, zuwa ga waɗanda suka jibinci qauman gadiballahu alaihim, mutanen da Allah ya fushi da su, ma hum minkum wala minhum. Kenan waye yanzu ya jibinci Yahudawa? Sai da na Umar. Sannan Umar yanzu me shi ba munafiki ba ne a gurin su, tunda Allah ya ce ma hum minkum wala min wal Umar ɗin nan fa yana fa kwance tare da Annabi a kabari, amma gashi an rubuta ana ce masa wa munafiki. Fa anzalallahu azza wa jalla fa ja'a as-sani, sai nabiyin ya zo, yana nufin Umar kenan, ila Rasulillahi fa qala lahu Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ra'aituka taktubu anil yahud, na ganka kana wa Yahudawa rubutu, wa qad naha Allahu an zalika, bayan Allah ya yi hani cewa kada a yi. Fa qala ya Rasulullahi, sai ya ce ya Rasulullahi, katabtu anhu, na rubuta ma wannan ba Yahudan ne ma fi taurati min sifatika, abin da ke cikin Attaura na sifarka. Wa aqbala yaqra'u zalika ala Rasulillahi wa huwa yaghban, sannan kuma sai ya fuskanci Annabi yana karanta mai bayan Annabi yana cikin fushi. Fa qala lahu rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin Ansari ya ce wai hak, kai cu, amma tara gadba Rasulillahi alayka, baka ganin fushin da Annabi yayi? Fa qala, sai ce a'udhu billahi min gadbillahi wa gadbi rasulihi, inni innama katabtu dhalika, na rubuta wannan ne lima wajadtu fihi min khabarika, saboda abin da na samu na labarinka. Fa qala lahu Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ya fulan, ka san daga cikin islahansu akwai fulanin wa fulanin ko? Law anna Musa bin Imran fihim qa'iman thumma ataitahu ragabatan amma ji'tu bihi lakunta kafiran. Inda a ce Musa bin Imran yana nan sannan ka je kana kwaɗayin abin da ke hannunsa, kai kafiri ne. Bima ji'tu bihi. Sai ya ce wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala ta ittakhadhu aymanahum junnatan. Yanzu waye suka riƙi rantsuwar da ta zama musu garkuwa? Sayyidina Umar. Ai hijaban bainahum wa bainal kuffari, sun riƙi rantsuwa ta zama musu shamaki tsakaninsu da kafare. Wa imanuhum iqrarun bil lisani, imanin da sai Sayyidina Umar suka yi kawai imani ne na harshe. Khawfan ko faraqan min as-sayf wa raf'il jizya, saboda suna jin tsoron a ɗauke masu takobi kar a yaƙe su, saboda kada a yi me, kada a sa musu jizya. Wannan fa gashi a tafsiri ana kiran sai na Umar ana ce masa munafiki.
Bayan kiran matar Annabi fasika, maƙaryaciya, a kira Umar a ce masa munafiki. To ba nan ba ne abin da zai ɓata maka rai. Bari in tafi mujalladi, ina ganin wannan ƙisar da nake so in kawo sai in rufe maganan nan da ita. A cikin wannan mujalladi na taran a Suratu Tahrim, wanda na san kun san malamai sun yi ta kai komo akan abin da ya shafi sababin nuzul ɗinta ko? To gashi a Suratu Tahrim a mujalladi na taran nan a shafi na 328 da shida. Sun maƙala Ali bin Ibrahim sai yake cewa kana sababu nuzuliha, dalilin saukar Suratu Tahrim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana fi ba'adi biyuti nisa'ihi, yana sashen wasu ɗakunan matansa, wa kanat Mariyatul Qibtiyya ma'ahu takhdimuhu, ita mamar Ibrahim Mariyatul da tana tare da Annabi tana masa hidima. Wa kana zata yawmin fi baiti Hafsa, wata rana Annabi yana ɗakin na Hafsa, fa zahaba Hafsatu fi hajatin laha, sai na Hafsa ta fita saboda wata buƙata kafin ta je ta dawo. Fatanawala Rasulullahi Mariyata, sai manzon Allah ya kwanta da Mariyatul Qibtiyya. Fa alimat Hafsatu bi zalika, to daga nan sai Hafsa ta san cewa kafin ta je ta dawo wani abu ya faru. Fa gadibat, ta fushi, wa aqbalat ala Rasulillahi, ta fuskanci Annabi, wa qalat, take ce ma, ya Rasulullahi, hada fi yawmi, ta ce wa manzon Allah, wannan a wuni na, wa fi dari, a ɗaki na, daga in je in dawo ka zo ka kwanta da ita, wa ala firashi, akan shimfiɗarta. Fastaha ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama minha, sai manzon Allah ya ji kunyan na Hafsa. Faƙali, sai ya ce, kufi, to wannan abin da ya faru ki kame ni da ke ne, kake faɗa ma kowa. Faƙad haramtum Mariyata ala nafsi, na haramta wa kaina Mariya, wala ata'uha ba'ada hadha abadan, daga yau ba zan sake kwanciya da ita ba. Wa ana ufdi ilayki sirran, amma zan faɗa miki wani sirri. Fa in anti akhbarti, in kika ba wani labarin sirrin nan, to fa alayki la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane su tabbata a kanki. To za ka ji Hafsa ta ba da labari ko bata bayar ba? Idan ta ba da labari, me matsayinta? Tsinanniya ce ko ba tsinanniya ba ce? Faƙalat na'am, sai na Hafsa ta ce, ma huwa, me shi? Faƙala, sai ce, inna Ababakarin yalil khilafata, sai na Abakar zai shugabanci al'umma, min ba'adi, bayana, summa min ba'adi Umar abuki, sannan bayansa, min ba'adihi Umar abuki, sannan sai Umar babanki. Faƙalar, sai ta ce, man akhbaraka bi hada, waye baka labarin cewa Umar zai khilafanci, Abubakar zai? Qala, sai ya ce, Allahu akhbarani, Allah ne ya bani labarin zasi. Fa akhbarat Hafsatu Aisha min yawmiha bi zalika. Yanzu dama Annabi ya ce in ta faɗa tsinanniya ce ko? To ta faɗa wa Nana Aisha, yanzu ta zama tsinanniya ko bata zama ba a gurin su? Wanda ya rubuta wannan littafin shi ma Allah ya tsine mai albarka. Wa akhbarat Aisha ta Ababakar, ita kuma na Aisha sai ta zo ta ba Abubakar labari. Faja'a Abubakar ila Umar, sai Abubakar ya zo wajen Umar, fa qala, sai ce lahu, inna Aisha ta akhbarani an Hafsata kaza, Nana Aisha ta bani labari, ta ce daga Hafsa ne ta ce kaza, amma wala athiqu bi qawliha, ban yadda da maganarta ba. Fasal anta Hafsa, je ka tambayi Hafsa da kanka. Faja'a Umaru ila Hafsa fa qala laha, da ya zo wajen Hafsa sai ya tambaye ta, ya ce, ma hadha alladhi akhbarti anki Aisha, me gaskiyar abin da Nana Aisha ta ba da labari akan ki? Fa ankarat zalika, sai ta inkarin wannan, sai ta ce bata ba da labari ba. Wa qalat, take cewa, ma qultu laha min zalika shay'an, ban ce mata komai ba. Fa qala laha Umar, sai Umar ya ce, in kana hadha haqqan, in dai labarin da kika bata da gaske ne kin faɗa mata, fa akhbirina, wato hatta na taqaddama fihi, to ba faɗa mana gaskiya dan mu san me za mu gabatar. Fa qala, sai ta ce, eh na'am, eh to gaskiya da gaske ne. Kaga babanta ta mai ƙarya. Qad qala zalika Rasulullahi, manzon Allah tabbas ya faɗa min, ya ce Abubakar zai shugabanci sannan sai kai. To daga nan ne fashtama a arba'atun ala an yusummu Rasulullahi, sai guda hudun nan suka haɗu akan su sawa Annabi guba su kashe shi. Gashi fa a tafsirin Shi'a fa, Kuma wannan magana da nake faɗa maka fa, ina faɗa da lafazi da Hausa. Ɗan Shi'a a nan eriyar yana faɗa da Hausa ƙarara, yana cewa matar Annabi Muhammad, matan Annabi su suka sa poison guba suka ba Annabi abinci ya ce ya mutu. Dan Allah, yau idan mamakka ce aka ruwaito tarihi ya ke aka ce ta sa wa babanka abinci ya ci ya mutu, mai duniya za ta ɗauke ta? Mutuniyar kirki ko mutuniyar banza? Idan wacce ta kashe babanka ta hanyar poisoning ɗin shi ta zama mutuniyar banza, wacce ake tuhumar ta ta kashe Annabi ba? Ina so ku fahimci girman maganar da muninta ba. Amma gashi nan gurin ga maganan: fastama'at arba'atun ala an yusummu Rasulullahi, fa nazala Jibra'ilu ala Rasulillahi bi hadhihi sura. Daga nan ne sai mala'ika Jibril ya sauka da wannan sura. Kwana 2 da suka wuce akwai karatun da ne a baya, akwai ɗaya daga cikin 'yan shi'an da muke bugawa da su a shafin Sarki Zaki. Ɗaya wannan tuhumar sai da ya ɗauko ta ya kawo. Duk wanda suka bibiya sun san na yi program don ba matan Annabi kariya, cewa kissan nan jirkita take, ƙarya kake, ba haka matsalar take ba. To don girman Allah, addinin da aka zo ana yi wa abokan Annabi irin wannan, abokan nan nashi guda biyu ga su a kabari, ga Abubakar ga Umar, ana ce maka waɗannan mutanen la'anannu ne, ana ce maka waɗannan mutanen sun haɗu sun sa poison sun kashe Annabi. Don girman Allah, wanda da yake faɗa wa abokan Annabi wannan, mutum ne da za ku haɗu ku zauna inuwa ɗaya da shi? Wala ba shi ba ne. Wadda ka ko taimaka daɗi ko ka taimaka ko ka karɓa maganar aƙidun shi, a haka zan ci gaba da ɗauko littattafai ina baje su bajewa na dalili. Su ba za su iya ƙwatar kansu ba, ballantana wani ya ƙwace su. Yawa, in kuma akwai mai iya ƙwatar su abin da muka karanto, sai ya zo ya ƙwace su. Ko da aina faɗa na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, su ƴan shi'an sun sani, sun san mun san su. Kuma na faɗa musu gaba da gaba, na ce kun san na san gidanmu, na san gidanku, sun sani. Duk wanda ke bibiyar ma a shafin Sarki Zaki ya sani, sai da ta kai ɗan Shi'a zai zo ya karatu, in ci ya zo ya kara karatun da ya mutum ya gudu bai iya. Su ba matsala ba ce ta maganan kwalin karatu, matsala ce ta lokaci da bincike. In ka samu kawai kayi kayi, in baka yi ba baka yi ba. Amma ba zan zo yanzu in ɗauko littattafai ba ina karantawa da hujja da komai, saboda kawai kana dakta, kai baka zo ka karanta littafi kuma ka ce wai a saki maganan mu, maganar banza ce, kai kuma ka zo da littafi. In an yi haka ilimi bai da kima, an rena ilimi ma, an rena ilimi. Ni yanzu ba littafi na kawo ba. To duk mai so ya ruguza magana ta, littafi zai kawo, sai ya ce maganar da na faɗa a ilimi ba haka maganar take ba, ga daidanta nan. Haka ya kamata a yi. Amma wallahi tallahi, duk mutumin da ake faɗawa matan Annabi wannan magana da sahabban Annabi, billahi allazi la ilaha illa in baka ji zuciyarka ta so su ba, na rantsi da Allah baka da imani, wallahi baka da imani. Wai kuma a haka ne mu da muka tsaya muka kariya da wannan janibin, wai mu ne ba mu da uzuri. Wanda ya ce sai an haɗa kai da masu wannan aƙidan, wai shi yake da uzuri. Masu wa'annan aƙidar ba su da mutunci ko suna da mutunci? Mu da muke yaƙar wannan aƙidar, mu ne ba mu da. Wanda ya faɗa wa abokan Annabi da matan Annabi wannan maganar, shi ya san ya kamata. Amma kai da kake cewa a yi watsi da wannan, kai ne baka san ba, baka san ya kamata ba. Ina maganan adalci? Maganan sunna tana so ta koma munafunci da kara. Na rantse da girman Allah, idan akwai wani ɗan adam da zan mai kara akan sahabban Annabi a doron ƙasa, Allah ya ɗauki numfashina. Na rantse duk wanda ya gitta musu sai na gitta mai. Ita ce magana kawai. Babu a Ibn Abdullahi Gwandu yana faɗa cewa wato a rijalullahi ansarar rasuli huwa dirgamu summa hubu shubulu, mazaje na Allah wanda suka taimaki Annabi Muhammad wajen yada addini. Yace Annabi shine babban zakin su, kuma su ne ƙananan wa ‘ya'yan zakokin. Maganan ku gane yanzu wannan littafin aƙidu ne na Shi'a, ba za su taɓa haɗuwa da Musulunci ba fa. Yanzu maganan inna anzalnahu fi lailatul qadr, lala inna anzalnahu, mun saukar da shi. Me aka saukar? Ko kun san cewa rubuce ke yanzu a wannan tafsirin na Shi'a cewa ba Qur'ani aka saukar ba?
Inna anzalnahu, mun saukar da Sayyidina Ali ne a daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu, shi Qur'ani aka saukar. Nana Fatima kuma ita ce Lailatul Qadri. Wai saboda Allah ya ce salamun hiya, hiya din yaudu ila na Fatima. Yanzu gashi a wannan tafsirin suna karantuwa alam naj'al lahu ainaini, ashe ba mu sanya dan adam idanu guda biyu ba, ainaini, sai su ce shine manzon Allah sallallahu alam naj'al lahu ainaini, ashe ba mu sanya ma dan adam idanu guda biyu ba. Bari ka gani cikin abin da suke faɗa wannan tafsirin nasu, alam naj'al lahu ainaini ya ani rasulullahi, ashe annabi mu sanya masa idanu guda biyu ba, wa lisanan, mun sanya masa harshe shine Sayyidina Ali, wa shafataini shine al-Hasan wal Husayn, wa hadainahu an-najdaini shine ila wilayatihima, zuwa ga wilayarsu. Wannan fa gashi fa a rubuce a tafsirin su yadda suke fassara Qur'ani. To yanzu na a wannan gurin bayan mun kawo na maganan Abubakar, wannan yanzu kun ga guda biyun nan, Usman, Abubakar da Hafsa da Nana Aisha, duk kun ji maganganun da suka faɗa a nan gurin da suka tashi kawo Al-Husaini bin Himsan Al-Qusaybi har zuwa isnadin da ya kawo kana sab cewa an Abi Abdullahi qala kana sababu fi tazwij Ruqayyah min Usman. Dalilin da yasa manzon Allah ya ɗauki auren Ruqayyah ya ba Sayyidina Usman, anna Rasulullahi nada fi ashabihi man jahaza jaysh al-usrati wa hafara bi'ra Ruma. Duk mutumin da ya shirya runduna za ta tafi yaƙi mai tsanani, mun san shine Tabuka, sannan ya haƙa rijiyar bi'ir Ruma, wa anfaqa alaihi ma min malihi, kuma ya ciyar da dukiyarsa, da mintu lahu alallahi baitan fil jannati, na amince masa Allah zai bashi gida aljanna. Fa anfaqa Usmanu alal jaysh wal bi'ri fasara lahu al baitu fil janna. Da Usmanu isire zama yana da gida aljanna. Fa qala Usmanu bin Affan ana unfiqu alaihi ma min mali, ni zan ciyar daga dukiyata, wa tadmanu li albaita fil janna, zaka amince min in samu gida aljanna? Sai manzon Allah ya ce eh ya Usman. Sai ya ce a alaihima wa ana daminul laka alallahi baitan fil janna, ciyar na amince maka zaka samu gida aljanna. Fa anfaqa Usmanu alal jaysh wal bil fasara lahu al baitu fi dimnan rasulillahi. Da Usman ya ciyar aka amince masa, fa ulqiya fi qalbi Usman an yakhutuba Ruqayya. To daga nan sai aka sa a zuciyar Usman cewa to ya je ya nemi auren Ruqayya. Fa qatabaha min rasulillahi, da ya je ya nemi aurenta a wajen Annabi, fa qala, sai ce inna Ruqayya taqulu, Ruqayya tana cewa la tuzawwijuka nafsaha illa bi taslim albayt alladhi damintuhu laka inda Allah azza wa jalla. Ba zan auren maka da ita ba sai in ka yadda gidan da aka yi maka alƙawari a aljanna ka salwantar da shi bi sadaqiha, ta hanyar ya zama shine sadaƙinta. Wa inni abra'u min dimnani lakal baita fil janna, cewa na barranta yanzu ka yadda wannan maganan gidan aljannan babu shi. Ma'ana za a bashi mace a duniya shine sadakin aikin da ya ko sakamakon, amma maganan aljanna a lahira babu. Faqala Usman, sai Usman ya ce afa'alu ya Rasulullahi. Fazawwajaha iyahu. Wa ushhidu fil waqti annahu qad bari'a min diminanil baiti li Usman wa anna al baita lirruqayya dunahu. Wannan gidan ba na Ruqayya ba ne, nashi ne, saboda ya yadda a bashi mace ya haƙura da aljanna. La raja'ata li Usmana ala rasulillahi fil baiti ashar Ruqayyatu aw mata, thumma inna Ruqayyatu wufiyat qabla an tajma'a wa Usmana. Sannan kafin ma su tare ta riga ma ta mutu, kaga ba mata ba me ba. Sai na Usman yayi mutuwa gwamin jaki kenan ku watan bakatanta. To ga wannan aƙidar da na faɗa, na ce duk mutumin da ya ƙudirce ta ba yadda za a iya zama musulmi. Yanzu na faɗa a wata munasaba na ce wannan maganan ta doki, shi yasa in na samu lokaci a cikin waɗanda za su bibi karatuttukan da za mu zan yi tu'unatu shi'a, soke-soken da 'yan shi'a suka yi ma ahlul baitin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Daga cikin rukunnan imani guda shida, ba akwai imani da lahira ba? To, da Allah yanzu nan gurin idan mun mutu wajen wa za mu koma? Dan Allah idan mun mutu nan waye zai hisabi? To kun san cewa a aƙidar in shi'a akwai maganin iyabul khalqi ilaikum. Idan mutum ya mutu ba wajen Allah zai koma, wajen imamai zai koma. Kuma ba Allah ba ne zai hisabi, imamai ne za su hisabi. Gashi a tafsiri fa, duk maganan nan da muke magana muke ta littafi, kuma littattafansu na tafsiri da littattafan aƙida. Wannan da abin da suka kawo ƙarƙashin inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum, hadisai suka kawo wajen fassara ayan nan sun kai hadisai guda 10. Hadisi na ƙarshe wanda suka kawo daga Ali bin Abi Talib cewa wannan ya zo yake cewa a Jafar bin Muhammad ya zo yake cewa har zuwa ga Ali bin Abi Talibin cewa allamani ko allimni yabna Rasulillahi qawlan aquluhu baligan har zuwa ƙarshe, cewa mirasun nubuwa innakum wa iyabul khalqi ilaykum, gadan annabta na gurin ku, halittu wajen ku za su dawo, wa hisabukum alaikum, hisabi kuma yana hannunku. Waye zai hisabi? Wajen wa za mu koma? Me yasa wahayi da ya ɗauki shekara 23 yana sauka, maganar ƙarshe da Allah ya ta fuskar wahayi bai sake cewa kowa ko sai ya ce wattaqu yawman turja'una thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum. An ce wajen Allah za a koma, kuma ayoyi a Qur'ani, kuma mun tabbatar da Allah ne zai hisabi. Allah ya ne ya ce wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun, sai ya ce wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina. Allah ya ce mun isa mu zamanto mu ne masu hisabi. Na rantse da Allah, duk wanda ya dora ka aqida cewa ba Allah ba ne zai hisabi gobe alkiyama, wani ne, ba wajen Allah za a koma ka ba, wajen wani za a koma. Wallahi bai dora ka akan aqidar musulunci ba, akan aqidar kafirci ya dora ka. Kuma wannan gatar rubuta a cikin littattafan 'yan shi'a suna rubuce. Saboda haka ku gane musulunci, shi'a fa kishiyar musulunci ce ba. Da musuluncin da Allah ya aiko annaba da shi, wanda sahabbai suka yi shekara 23 ya bar su a kai, da musuluncin da wannan shi'ar da ake a Iran mai imamai guda 12, na rantsi da Allah ba za su haɗu ba, ba za su taɓa haɗuwa ba. Wadda wanda zai so mu ya so mu akan addinin nan, wanda zai ƙi mu ya ƙi mu, shikenan kawai. Amma duk wanda ya gittawa sahabban annabi sai mun gitta mai, kuma Allah ya kai mu lahira a haka. A tafi mu muna kariya a janibin su an taɓa su, kai kana kariya a janibin wani, kaga yadda Allah zai. Yawa, ni dai na san tunda annabi ya ce Allah Allah, yayi magiya ga al'ummar shi, ya ce ina haɗa ku da Allah akan lamarin sahabbaina. Khalid bin Walid ne fa matsala ta haɗa shi da wani cikin sahabban, amma annabi ya kalle su ya ce la tasubbu a sahabi, kakku zagi sahabbaina, kakku la'anci su, kakku ci mutuncinsu. Ya ce fa wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantse da wanda ran annabi, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, ma balaga mudda ahadihim, wallahi bai kai mudu ɗaya da suka bayar ba ko rabi, saboda sun yi addinin lokacin da yake da wahalar da ba kowa zai iya ba. Wanda dutsen Uhud dutse ne a tsaye a haka ya kai kilomita 13, ballanta na tsawo a haka. Amma yanzu inda za ka samu zinare girman wannan fawaban ɗin, lala za ka ja kaya ko ba za ka ja ba? To sai aka ce dutsen da ya kai kilomita 13 ga kuma tsawo a haka, in sahabin annabi aikin da ya ma addini, in ka ɗauki wannan na zinari ka baya, bai kai rabin mudun da ya bara ba ko mudu, saboda tazarar da kuke da shi a gurin Allah tsakanin kai da shi. To sai kuma a zo ana faɗar irin waɗannan ƙazaman miyagun maganganun, kuma waɗannan littattafan ba su daina buga su ba a duniya, ana sayarwa, ana intisharin su. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwa ba. Wanda haka yana cikin laifin da muka yi wasu. Wani kawai sai ya kalle ni sai ce wani yaro ne ban da kunya. Kuma da yawa da kuke gani wasu malaman girma ta suka yi ta fuskar shekaru sun fi ni gemu mai, amma ba su riga ni shiga fagen da'awa ba wallahi. Kakka ɗauka ko ni ɗan bana bakwai ne a fagen da'awa. A ba ɗan bana bakwai ba ne. Kuma ina faɗar wannan da tabbas nake faɗa.
Da yawa ma daga cikin wasu da kake gani, wallahi tallahi na riga su shiga fagen da'awa da karantarwa. Saboda kan baka san wannan baka sani. Yawa kuma ana maganan hujjawa ke maganan shekaru. Allah ya ji kan Malam Albanin Zaria, ya ce in ana maganan hujja, lokacin da babba zai zo yana magana ba hujja, ai shi yake ma yaro rashin kunya ne. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ai haƙuri, yau wannan ya cinye mana karatun, dan abu ne da al'umman mu take buƙata sai an san shi a yanzu. Saboda haka maganan wai a zo wai a haɗu tsakanin Shi'a da Sunna, wallahi ba zai taɓa yiwa ba sai randa suka yadda sun tuba, kuma tuba taubatan nasuha. Amma ba za ka zo ba ka ce ma Abubakar munafiki. Kuma ai na sha faɗa, na ce renin hankali ne na ƙarshe wanda bai yarda da musuluncin Abubakar da Umar ba, kai ya ce wa ya yarda da musuluncinka. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka ai haƙuri, wannan matsalar ta cinye mana lokaci. Kana da magana ne? Na ɗauka ko kana da saƙo ne. Saboda haka ai haƙuri sai kar ka damu, ma isan musu da saƙon ta wani guri. Wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ya ci gaba da bibiyar shafin mu. Ka san akwai abin da an tashi mu ma guduma kawai za mu doka mai kwam, shikenan. Ba ka ake a kotu ba, sai ya ce court, shikenan a tashi. To mu ma haka za insha Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.